الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبو القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد
وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرضه صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. وأوصيكم بعد نفسي بتقوى الله عز وجل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To idan ba manta ba jiya mun karanta aya ta ƙarshe a cikin suratul Muzammil, wanda kuma mun karanta aya ɗin haka inda muka fassara a gurguje, duk da cewa ita aya ɗin tana buƙatan wato wasu 'yan bayanai wanda suke ta'allaƙe da ita aya ɗin, ma'ana abubuwa wanda suke masu tarin muhimmanci wanda ya kamata ya zamana cewa mun sani dangane da ita aya ɗin da kuma ɓangarorin al'amura da ya zamana cewa sun shafi sanin hukunce-hukunce na wannan addini ɗin, wanda kuma kai tsaye suna da alaƙa da al'amuranmu na yau da kullum na ibadat da sauransu. Kamar aya ta 19 wacce muka karanta ta, wacce Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak. Wallahu yuqaddiru al-layla wan nahar. Alima an lan tuhsuhu fataba alaykum. Faqra'u ma tayassara min al-Qur'an. Alima an sayakunu minkum marda wa akharuna yadribuna fil ard yabtaghuna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah. Faqra'u ma tayassara min wa aqimu as-salata wa atu az-zakata wa aqridu Allaha qardan hasana wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu 'inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra wastaghfirullaha inna Allaha ghafurur rahim. Wannan aya ɗin mai albarka ta ƙunshi wato al'amura wanda suke masu tarin yawa wanda suna da alaƙa da ayoyin da suka gabata a baya, musamman aya ta farko wacce ta yi ishara da umarni na wato ainihin wani taklifi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora wa ma'aiki da kuma ainihin muminai da suke tare da shi, wanda kuma suka yi gwargwadon iyan iyawansu wajen tsayuwa da waɗannan ayyuka ɗin. To, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna. Ai lallai Ubangijinka ya wannan manzo ya'lam yana da sani annaka taqumu adna, cewa kana tsayuwa da abin da yake adna. Adna yana maganan aƙalla. Fi awwali sura, a farkon sura ɗin, amara subhanahu annabi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarci annabi wa ashabihi an yi abuduhu da su bautata mishi fil laili a cikin dare, alal bayani sabiq, a bisa bayani da ya gabata misali a farkon sura ɗin. Fastajabu, sai suka ansa wa Allah ta'ala. Wa kanu qalilan min al-laili ma yahja'un. Wannan Shaida ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu. Sun kasance kaɗan ne daga cikin dare wato ainihin suke zuwa su ɗan kwanta. Thumma anzala subhanahu, sannan Allah ta'ala ya saukar at-tarkhis da sauƙi, wato rangwantawa, bitakhfif, ta hanyar sauƙaƙawa, fi hadhihi al-aya, a cikin ita wannan aya ɗin. Wa a ma'anaha, yake cewa ma'anarta, annallaha subhanahu, lalle Allah subhanahu alima, ya sani, min nabiyihi, daga annabin shi, wallazina ahsanu, da wayanda suka kyautata na daga cikin sahabbai, annahum kanu yaqumuna fil layl, cewa su sun kasance suna tsayuwa a cikin dare, qiyaman mukhtalifan, wato tsayuwan dare, sallan dare wanda yake mukhtalifan, mai sassaɓawa, ma'ana lokuta daban-daban. Ba lokaci ɗaya ba ne ake tsayuwa sallan dare ɗin, ya zama cewa misali in an ce misali ƙarfe 2, a ce koyaushe ƙarfe 2 ake tashi a kai. A'a, wayansu suna tashi ƙarfe 2, wayansu kafin ƙarfe 2 ma, wayansu kuma sukan wuce har can ƙarshe. Saboda haka lokuta ɗin sun zama suna da bambanci. Famarratan yusalluna akthar min nisf, wani lokacin sukan yi sallah fiye da wato ainihin nisfin layl, fiye da rabin dare ɗin. Wa aqalla min thuluthaihi, kuma sukan yi sallah ƙasa da in ka kasa daren kashi uku, sukan ɗauki ƙasa da kashi biyu amma kuma sun fi rabi. Wa marratan nisfuhu, wani lokacin kuma su yi rabi. Wa hayyinan thuluthahu, wani lokacin kuma sai ya zama sun yi thuluthin dare ɗin, wato an kasa kashi a daren kashi uku, yakan zama suna ɗaukan kashi ɗaya a ciki sai su sallace shi. Li'annahum ya'jizuna an dabtil waqt, saboda su wato ba sa iya sanin ainihin haƙiƙanin lokaci ɗin da ya kamata a ce misali an tsaya da sallan daren a daidai wannan lokacin. Wallahu huwa allazi ya'lam, Allah ta'ala shine wanda yake da wannan masaniya ɗin. Ya'lamul bidayata, ya'lamul bidaya wan nihaya, ma'ana Allah ta'ala shine masanin farko, shine masanin ƙarshe. Shi ya san yaushe ne farkon dare, mafi sani akan farkon dare, ko kuma me tsakiyan dare ɗin, ko kuma duka dai wayannan ɓangarorin dare ɗin. Likullin minal layl wan nahar, gabaki ɗayan wato dare da yini. Wa ajza'uhu al'ula, menene kaso na farko na dare? Allah Tabaraka wa ta'ala shine mafi sani da wannan. Wal akhira, menene ƙarshen dare, haƙiƙanin ƙarshen dare? Idan aka ce ƙarshen dare, me ake nufi da ƙarshen daren? Wal wusta, menene kuma tsakar dare? Yaushe ne tsakar dare? Fi kullil fusul, a kowane fusul. Abin da ake cewa fusul, idan aka yi maganan fasali na dare ko kuma fasali na yanayi, za mu ga cewa yana caccanzawa daga lokaci zuwa lokaci. Na'am, menene ake nufi da fusul na dare? Ma'ana fasali na dare. Idan aka yi maganan fasali, yana nuni ne zuwa ga caccanzawan lokaci. Akwai lokacin bazara, akwai lokacin hunturu, akwai lokacin damuna, ma'ana akwai lokuta daban-daban wanda akwai ƙasashen da suna da yanayi, yanayikansu yana da yawa. Ba kamar irin namu nan ba, misali za a ce rani da damuna da lokacin sanyi da zafi ƙila uku ne kawai. Amma akwai ƙasashen da suna da bambance-bambance na lokaci, misali a shekara za ka ga akwai lokuta daban-daban wanda suna da sunaye iri-iri wanda suka yi a gwargwadon suka sa musu bisa ga yanayin irin nasu. So yakan danganta da wane irin yanayi ne a irin nahiyar da mutum yake, wanda wannan yana ba da dama a samu wannan bambance-bambancen. To babu wanda yake mafi masani Dangane da mafi masaniya akan waɗannan ɓangarori ɗin illa Allah Tabaraka wa ta'ala. Lidhalika khaffafa anin nabi was sahaba. Saboda haka Allah ta'ala sai ya sauƙaƙa wa su wannan manzo da kuma ainihin su waɗannan sahabbai ɗin. Wa amarahum, sai ya umarce su an yaktafu bi qira'a, da cewa su wadatu da qira'ati bi qira'ati ma tayassara min alquran. Sai ya umarce su da cewa to su taƙaitu da karanta abin da ya sawwaƙa na alƙur'ani. Ai misali idan karatun ƙur'ani ne ko sallah cikin dare na rabin misali daren gaba ɗaya, za ka ga rabin dare yana da awowi da yawa. Wani lokacin za ka ga 12 yakan iya zama tsakar dare, wani lokaci zai iya zama 12 da ɗan wani abu, wani lokacin kuma 11 ne da wasu mintuna. Ya danganta da irin lokaci ɗin. Saboda wasu lokutan za ka ga dare yakan yi tsayi ya fi rana, wani lokaci kuma rana takan yi tsawo, ma'ana yini yakan awoyin yini idan ka ƙirga za ka ga sukan fi na dare. Ina fata an lura. To wannan yakan sa a samu bambance-bambance dangane da wannan. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya umarce su da su taƙaitu ainihin da ma tayassara min alquran, abin da ya sawwaka na daga alqur'ani. Ai naqala sahibul majma'ul bayan, ma'abucin majma'ul bayan, ainihin Ashekhu Dusi kenan, wani tafsiri ne daga cikin tafasir manya-manyan tafsirai wanda suke da daɗu a abin nan Ashekhu Dusi, wanda yana daga cikin manya-manyan malamai wanda suke na Ahlul Bait. Shi yana akwai littafi a tafsirin shi wanda ake kiran shi Majma'ul Bayan. Ya rereo ya rereo an akthar mufassirin, kai daga ma da yawa daga cikin wanda suke masu faɗa tafsiri, annal murad bil qira'a huna salatul layl. Abinda ake nufi da qira'a a nan da ake cewa faqra'u ma tayassara min alquran, ba ana magana kawai akan mutum ya ɗauki alqur'ani ne kawai ya karanta ba, a'a, ana maganan sallar dare ne. So ma'anan faqra'u ma tayassara min alquran a nan shine ku sallaci abin da ya sawwaka tare da karanta ainihin alqur'ani da kuma la'akari da ɓangarori na duk abubuwan da ya zama da cewa an yi magana a kansu, na kamar misali zurfafa tunani da tafakkuri akan ayoyi ɗin da abin da ya kama da haka. Wanda sallan dare ɗin nan wahiya 11 raka'a. In an yi maganar sallan dare ana maganar raka'o'i 11 ne gabaki ɗaya. Nan ana maganar hadda shafa'i da witiri, amma a cikin wannan ba a saka raka'atayil fajr ba, banda wayannan raka'o'i guda biyu da ake yin su kafin sallar asuba, banda su a ciki. A nan akwai salloli raka'a 8, sannan akwai raka'a 2 shafa'i, sannan akwai raka'a 1 wanda yake witiri. Wayannan su ne ake kiransu sallan dare, kuma suna da tsarin yadda ake yin su. Idan ka ɗauki Mafatihul Jinan za ka ga ya yi bayanin yadda ake karanta ita wannan sallah ɗin, yadda ake yin sallah ɗin, har da ma wasu addu'o'i da suka zo ma'asurai, wanda musamman a raka'an ƙarshe ɗin nan za ka ga akwai abubuwa da yawa da ake zuwa da su, wanda a ciki ne har ake so ka yi wa ainihin muminai guda 40, ka kira su da sunayensu, ka yi musu addu'a, ‘yan uwanka muminai, wanda duk yana ciki. Sannan a nan ne ake samun ya zo akan cewa za ka yi istighfari ƙafa 70. Sannan akwai al'afu, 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 akan so mutum ya karanta shi sau 300, neman afuwan Allah Tabaraka wa ta'ala, duka yana ciki. Ina fata an lura. Da ma dai sauran wasu abubuwa da suke ta'allake da shi, wanda idan ka duba a cikin Mafatihul Jinan za ka ga duka waɗannan sun zo.
Sannan akan so ya zama cewa an yi wa iyaye addu'a. Wannan yana da gayan muhimmanci, sanya iyayenka a cikin addu'o'i. Saboda mutum baya zama salihin bawa idan baya tunawa da iyayen shi yana musu addu'a. Akwai wani malami da wani bawan Allah ya je ya tambaye shi, yake ce mishi, yaya zan yi in gane cewa ni salihin bawa ne? Sai ya ce mishi, kana yi wa iyayenka addu'a? Idan kana yi musu addu'a, to shi kenan za ka iya kyautata tsammanin zaton cewa kana daga cikin bayin Allah wayanda suke salihai. Saboda daga cikin abin da aka ce sadaqatu jariya shine ko wa waladun salihin ko yad'u lahu, ko ba haka ba ne? Da bawa salihi, ɗa da zai haifa salihi wanda zai dinga yi mishi addu'a. To kaga idan kaga baka yi wa iyayenka addu'a, to wannan abun buƙatan akwai buƙatan ka ƙara binciken kanka dangane da salihancinka, sai ka ƙara duban ayyukanka, musamman ka koma ka dubi sallarka. Dan sallah ita ce take daidaita saitin duk wani aiki na bawa, wanda idan ta gurɓace za ka ga cewa bawa ba za a samu daidaito a cikin kowane irin aiki da yake yi ba. Na, to wannan salloli wanda suke raka'a 11, wa waqtuha ba'da nisfil layl, lokacinta shine bayan nisfil layl, bayan wato ainihin dare ya tsaga a tsakiya, to yana gotawa shikenan. Kamar yadda idan rana ta gota ana samun zawali ne ko? Yawwa. Saboda haka daga nan za a fara shirye-shiryen sallan azahar da la'asar. To wanda zawali daga nan ne bawa yake fara yin nafilfili ko? Yawwa, akwai wayannan nafilfili da ake yi kafin a yi sallah ta azahar da kuma kafin a yi sallan la'asar, to lokacin ake farawa. Ba daga yin zawali ake fara sallah ba. Eh, lokaci yana shiga a daidai wannan lokaci ɗin. Akwai wannan dogon bayani ɗin dangane da yaya abubuwan suke, amma ana so ka yi nafilfili ɗin. Kamar misali, mutum yakan yi aƙalla raka'a 8 kafin ya zo ya azahar ɗin shi. In ya azahar ɗin zai ƙara wa'yansu, sannan ya yi wa'yansu kuma kafin la'asar, sannan ya yi sallar la'asar ɗin shi. Akwai shi yana nan a cikin littattafan fiƙihu, za ka ga tartib na wa'yannan salloli ɗin da irin nafilfili ɗin da ya kamata mutum ya yi. Wayannan duk suna da tasiri a ginuwan imanin mutum da tabbatuwan shi wajen tsayuwa akan addini da kuma tinkaran hatta ma idan shi mai isar da saƙo ne ko kuma mai yin hidima dangane da addini. Wayannan salloli duka suna da tasiri wajen irin gudunmawar da zai iya bayarwa wajen taimakon addini. To, idan dare ya tsaga a tsakiya yana gotawa, to lokacin ita wannan sallah ɗin ya yi kenan. Wa sawa'un, nan malam yake cewa duka ɗaya ne. Urida min alqira'ati fi hadhihi al-aya, ana nufi da wannan qira'a ɗin a cikin wannan aya ɗin as-sala, ana nufin sallah ne am ko kuma mujarradin tilawa, ko kuma yana maganar tilawa ne kawai, mutum ya zauna yayi tilawar Qur'ani. Duka dai kuma wanne aka faɗa, fa inna salata alwajiba, to ita dai sallah wacce take wajiba, tanhasiru bil fara'id al khams, tana taƙaituwa ne da farilloli guda biyar. Fara'id al khams, farilloli guda biyar su ne wa'anne? Wannan azhar, al'asar, magariba, isha da subahi ko? Wannan sallolin ana kiransu fara'idul khams. Wal ayat, wannan fara'idul khams sun guda ɗaya kenan. Sannan daga cikin wajibabbin salloli akwai salatul aya. Salatul aya ita ce sallah na bayyanan aya. A nan idan misali aka samu kusufi na wata ko kusufin rana ko kuma wani abu wanda ya zama ya saba daga abin da ake gani. Misali, Sai ya zama an samu girgizan ƙasa, ko kuma a'a wani abu khariqul ada, a ce misali wata bishiya sai ta yi magana, bishiya ce sai ta yi magana, bishiyoyi suna magana, to kaga wannan aya ne. Ko kuma wata dabba daga cikin dabbobi sai ta yi magana, wannan dukansu ana kiransu ayat, daga cikin ayoyi ne. To akwai dai abubuwa daban-daban wayanda hakan suna daga cikin salloli wayanda suke wajibai. Idan wanda ya faru mutane suka gani, to wannan sallah na aya tana nan a kansu, tana nan a cikin littattafan fiqh. Idan mutum ya duba ta zai ga yadda ake yin ta, ko ba a lura ba. Tana da ruku'u ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ruku'unta da yawa yawa, mutum sai ya duba zai gani. Idan aka yi kusufi ana yi wannan. Sannan wattawaful wajib, tawafi wanda yake na wajibi, shi ma akwai salloli da ake yi shi. Wal multazimu a bi nadhirin, akwai kuma sallar da misali mutum ya yi alƙawari, ya sha alwashi, abinda ake cewa alwashi kenan. Kamar misali sai mutum ya ce duk ran da Allah ta'ala ya sa na haɗa haddan Qur'ani to zan yi sallah raka'a 100. An gane? To idan Allah ta'ala ya taimake shi, ko kuma ka ce misali in Allah ya sa na haddace izu 20 ko izu 10 ko kuma Qur'anin ka cokan ɗin shi, sai ka ɗaukar wa kanka cewa za ka yi wasu raka'o'in sallah, ka yi nazar kenan. An gane ko? Wannan shine bakance. To wannan bakance ɗin idan mutum ya yi, to Allah ta'ala yana cika mishi wannan ni'ima ɗin, to shi kenan. Wannan ba wai sai a karatun Qur'ani ko ana ba, a'a, ko ma menene kai wa Allah wannan nazar ɗin, wannan bakancin cewa in Allah ya ban kaza zan yi sallah raka'a kaza, to wannan sallan ta zama wajibi. An fahimta ko? Wannan sallan ta zama sallah wajiba. Amma kuma kaga ita tana da alaƙa da bakance da misali mutum yayi. Washibuhu da makamantansu, wassalatu alal mayyit, da kuma sallah a bisa mamaci. Nan ba ana maganan salatu lailatul dafin ba ne, ba ita ake magana ba. Ana maganan sallah da ake yi wa ainihin shi mamaci. Idan mutum ya mutu ya rasu, za a yi mishi wanka, a yi mishi takfin, likafani, za a zo a yi sallah a kan shi. Wanda wannan sallah ɗin addu'a ce, ina fata an lura. Saboda akwai siffofi na sallah da take da sallah tana da siffofinta. Tana da takbiratul ihram, tana da ruku'i, tana da raka'a, tana da misali sallama. Wayannan su ne abubuwan da sallah take da su. Ina fata an lura. Ma'ana akwai wasu rukunai da idan aka dubi sallah to tana da su. Amma idan ka dubi ita sallan janaza ba ta da wayannan rukunai ɗin. Illa iyaka tana da kabbarar harama ko? Tana da kabbarar harama. To akwai a mazhaban Ahlul Bait zaka ga ba sallama ba ne ba. Ko takbirat ne, kabbarori ne. Alkhams ko? Yawwa, to kaga wannan kenan. Shine yake cewa alal mayyit wa qada'ul walad al akbar ala walidihi ma fatahuma ala walidayhi ma fatahuma min as-salah fi marad al-maut. Sannan sallah takan zama wajiba, tana daga cikin wajibabbin salloli. Sallar da babban ɗa yake yi wa iyayen shi, mahaifiya ne ko mahaifi ya rasu, a ciwon da ya yi na wannan ƙarshen rayuwar shi, ya ciwo na rashin lafiyan, akwai salloli da bai yi ba saboda tsananin ciwo ɗin. To ana lissafa wata nawa ya yi, ko kwana nawa ya yi, ko sati nawa ya yi bai yi sallah ba. To babban ɗan shi sai ya rama mishi wa'annan salloli ɗin. Ina fata an lura. To wannan sallan ita ma tana daga cikin salloli wa'anda suke wajibai. Ina fata an lura. Saboda haka idan uba ya rasu ko mutum ya rasu, sai ya zama ana bin shi bashin sallah ko bashin azumi, to lallai babban ɗan shi Shine yake rama mishi waɗannan salloli ɗin da azumin muka ɗin. Ina fata an lura. Wannan kuma yana kan ɗa namiji ne. Ita mace ko da ita ce ta zama babbar ‘ya, to wannan nauyin baya kanta. Yana kan ɗa wanda yake wato ainihin babba daga cikin ‘ya'yan. Ko da kuwa ya zo a na 10 ne, sunan shi Tanko misali, an lura ai. Amma dai ya kai munzulin balaga, shine babban ɗa namiji, to shine zai ɗauki ɗawainiyar wannan wato ainihin a sallah ɗin. Saboda haka wayannan su ne jerin abubuwan da suke ta'allake da sallah ɗin. In kun lura mun yi magana akan salatin layl ne ko? Amma shi malamin ya kawo wayannan abubuwa ɗin wayanda suke na wajibabbu, wanda zaka ga cewa abubuwa ne wayanda suke suna da buƙatar ka san su, saboda ibada ɗinka wani abu zai iya hawa kanka wanda yake wajibi ne, wanda idan baka san shi ba saboda jahilci ne, wannan ana kiran shi takasir. Ma'ana misali taƙaitawa ne, da gangan mutum ya ƙi sanin abu. Idan ka ƙi sanin abu da gangan, to kana da laifi. Ina fata an lura. To wannan kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa alima an sayakunu minkum marada wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah. Zakara subhanahu wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata arba'ata asbabin litakhfif. Ma'ana ya ambaci sabubba guda huɗu da ya sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauƙaƙa wannan sallar dare, da cewa manzon Allah da muminai su tashi su yi sallah daga tsakiyar dare ko abin da ya kama da haka. Wannan a sallah ɗin ko ibadoji sallah ɗin na abin nan, akwai wasu dalilai da suke faruwa da yawa daga cikin bayi waɗanda suna ba su da daman su iya yin wannan sallah ɗin. Amma kamar ma'aiki, manzo, da kuma bayan Allah wayanda suke akwai nauyi na isar da saƙon Allah a kansu, to su sallah akan manzo kususiyan yakan zama sallar dare wajibi ne akan shi. To ko ma wanda ba manzo ba, sallar dare takan zama mishi sunna ce mu'akkada. Ina fata an lura. In an ce sunna mu'akkada, sunna ce wacce take mafi ƙarfi. Kuma ita wannan sallar dare ɗin ta fi dukkanin sauran nafiloli ƙarfi akan bawa. Ina fata an lura. In dai nafila sunanta, to wannan sallah ɗin ita ce take kan gaba dangane da abin da ya shafe shi. Saboda haka akwai sabubba da suka kasance guda huɗu wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa ya yi Talkhis, wato ya sauƙaƙa bitarkil qiyamil laili lillahi dalilan, ma'ana sai zama wannan sun zama su ne sababi na farko. Yace asbabul awwal, sababi na farko shine al'ajizu an dabtil waqt, ma'ana rashin sanin yaushe ne asalin lokaci da zai zama cewa an yi wannan sallah ɗin. Rashin sanin wannan lokacin, haƙiƙanin lokaci ɗin, ya zama ɗaya daga cikin sabubba da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi sauƙi wa muminai. Saboda haka ba lallai sai wannan lokacin da aka yi magana ɗin ake buƙata ba. A'a, ma'ana mutum zai yi sallah ɗin ba. Tana zama shine sai aka ce faqra'u ma tayassara min alquran, wanda malamin ya mana bayani cewa ma tayassara min alquran ɗin nan yana faqra'u ma tayassara min alquran yana nufin sallan dare ne. Yake cewa wa sabaqat al-ishara, ya ce sannan ishara ta riga ta gabata ilaihi zuwa gare shi. Athani, sababi na biyu, anna fi ibadillahi marda, cewa lallai daga cikin bayin Allah akwai wayanda suke marda, su ne marasa lafiya. Ya ta'azzaru alaihim at-ta'abbud, ma'ana yin ibada, tsayuwa da bauta a cikin darerai, to yakan zama wato ainihin ya yi musu tsanani. Fillayl, a ce su tashi a cikin dare su yi sallah, wannan zai zama Ya tsananta zuwa gare su. Wannan shine sababi na biyu, wato rashin lafiya. Athalith, sababi na uku, anna minhum aidan almusafirun. Sannan har ila yau daga cikin su akwai wanda suke matafiya ne, musafirin a liɗalabil aish, domin neman wato rayuwa, neman abin da za a sarrafa rayuwa da ita, wa ghairihi min al-umuri ad-daruriyya, da wani wannan na daga al'amura wayanda suke na larura. Akwai wanda suke ta yi ma'aikata ne, yanayin aikin su da daddare suke yi. Akwai kuma al'amura wayanda suke daban-daban wanda zaka ga cewa akwai wasu mutane da suka shagaltu da wasu nau'ukan ayyuka, amma kuma wannan aikin yakan zama a cikin dare ne ake aiwatar da shi. To wannan shi ma yana da cikin dalilai, daga neman abinci zuwa abin nan tafiye-tafiye da sauransu. Wannan suna daga cikin abubuwan da suka zama sabubban da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauƙaƙa wannan. As-sababur rabi, sababi na huɗu shine al-jihadu fi sabilillah, shine gwagwarmaya domin tabbatar da addinin Allah, ma'ana ta hanyar muƙawama da ƙwami. Ina fata an lura. Kamar misali a yanayi wanda ya zama na cewa ana jihadi, kamar misali idan muka dubi 'yan uwanmu da suke Lebanon da 'yan uwanmu da suke Gaza misali, za ka ga cewa akwai wanda zai zauna ne a gaban kwamfuta, wala Allah yana kallon yanda abubuwan kai hare-hare suke. Ina fata an lura. Ƙila harba missiles ɗin nan da ake yi, za ka ga mafi yawa wayansu su da kwamfuta ake tura su, ko ba a lura ba. Wani kuma za a ce a'a, ka zauna ne ka yi gadin guri kaza saboda kada maƙiya su shigo. Ina fata an lura. Kaga a nan gurin ba zai yiwu ka yi sallah ba. An lura ko? Sallan daren ba zai yiwu a irin waɗannan wuraren. Ko ma da nau'i ne dai na daga nau'in kwami ko jihadi, to za ka ga cewa akwai ire-iren waɗannan. Akwai wanda kuma ƙila su ma'aikatan jinya ne, kamar likitoci da nurses, wanda za ka ga a daidai lokacin da ya kamata a kabbara sallan dare sai ga wani an kawo shi ba lafiya, ko wata an kawo ta ba ta da lafiya. Ke kuma aikin ki misali aiki ne na jinya. Kin ga a nan mutum ba zai ce a'a ban yi sallan dare ba, ku ɗan jira ni tukunna, ta ɗan yi haƙuri, bari in je in yi sallan dare, saboda tsaban imani na sallan dare. Ba za a yi haka ba. Za a ajiye sallan daren ne a je a tsaya akan marar lafiya domin sama mishi lafiya. Ina fata an lura. Shi sallan dare nafila ne, amma yi wa marar lafiya magani fa shi kuma wajibi ne. Ina fata an lura. Abin da yake wajibi shi ake fifitawa akan abin da yake nafila. Ina fata an lura. Na fa khaffafa subhanahu alqiyam, saboda haka sai Allah subhanahu wata'ala ya sauƙaƙa wannan tsayuwa din lillahi domin shi lailan a cikin dare an jami'in ibadat, dangane da gabaki ɗayan wato ainihin ibadoji. Ka gani? An jami'il ibad, daga dukkanin bayi, li ajali hazihi asbab, saboda wayannan sabubba din. Wa ma'ana hada, yake cewa ma'anan wannan, annallaha subhanahu, lalle Allah subhanahu qad yarfa'u ba'd takalif, yana ɗauke waɗansu sashe na wato ainihin taklif, nauyi da ya ɗora wa mutane da ya wajaba su sauke, an umumil afrad, daga gabaki ɗayan bayi gabaki ɗayan su, li ajizi ba'd ibad, saboda gajiyawa na waɗansu daga cikin bayi. Ma'ana idan abu ya zama idan aka sa shi gaba ɗaya aka ce kowa ya yi, da yawa daga cikin bayi ba za su iya yi ba, amma kuma waɗansu da yawa za su iya yi, to sai Allah ta'ala ya ɗauki wannan abu. Amma yanzu kamar misali kaga sallan farilla, waye ba zai iya yin sallan farilla ba? Akwai shi? Shi sa ake cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya ɗora wa rai abin da ba za ta iya ba. To wannan kenan. An ada'iha, wato saboda kasawa wajen iya isar da ita, sai Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda wasu bayi ba sa iya tsayuwa da ita, sai Allah ta'ala ya ɗauke. Wa inna qadara al-akharun, wa in qadara akharun, ko.
Da wayansu daga ciki sun iya ala iqamatiha, iya tsayar da ita bila mushaqqatin wasu uba, ma'ana ko da sashe daga cikin bayi suna iya yin wannan sallah din ba tare da sun sha wahala ba, ba tare da sun takura ba. To akwai kuma sashe wayanda su kuma za su takura, za su wahala. To saboda wayanda za su takura su wahala ɗin nan, sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya sauƙaƙa wato ainihin ita ibada din. Allah ta'ala yake cewa faqra'u ma tayassara min, ku karanta abin da ya sauwaƙa daga cikin shi, wato daga Qur'ani kenan, ai min alquran, na daga cikin Qur'ani. Wa karrara subhanahu hadha al-amr, Allah ta'ala ya maimaita wannan al'amari din ne li takarruri sababu, saboda nanatuwan sababin shi wato ainihin al'amari din. Faqad kana sabab al-mujib, yake cewa haƙiƙa ya kasance sababi wanda yake wajabtawa lil amr al-awwal, na al'amarin farko din, shine al-ajaz an dabt al-waqt, shine gajiyawa dangane da iya gane haƙiƙanin lokaci din. Amma sababu Thani, wannan kamar yana maimaitawa ne. Amma sababi na biyu, fa huwa al-marad was safar wal jihad. Nan kamar ya raba mana abun kashi biyu kenan. Shine almarad, rashin lafiya, wasafar da tafiya, tafiye-tafiye, wal jihad da kuma jihadi akan tafarkin Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa aqimus salata, ku tsaye da sallah, al mafruda, wacce take ta farilla, fi awqatiha al khamsa, a lokutan su wayanda suke guda biyar. Lokutan sallah guda biyar, a tsayar da wayannan salloli din wayanda suke na farilla. Shi yasa ake ce musu fara'idul khamsa, salloli farillai wayanda suke guda biyar. Amma in za ku iya tunawa, mun jero abubuwan da sallolin da suke farilla, an gane ko? Amma wannan sallah farilla din guda, wannan farilla ta sallah guda biyar kamar sallah ce guda ɗaya, ma'ana an dunkule su guda ɗaya ne. Salatul aya ita ma na nazar, ita ma wata aba ce guda, sannan kuma na sallan mamaci shi ma wani abu ne daban. Farilla ne, duk da cewa za a iya cewa fardu kifa'i ne, farilla ne wanda yake na kifaya, ma'ana idan an samu wa'insu sun iya tsayuwa da shi to shi kenan, walillahi alhamd. Duk da cewa yana da wata ma'anan bayan wannan, wayansu sukan ce wai idan wayansu suka ɗauke wa wayansu shi kenan. To amma an gano Ahlul Bait lalle ba haka ba ne, ya wuce haka. Ina fata an lura. Yawwa, shine yake cewa wala tasqutu fi marad, ita sallah ɗin nan ta farilla guda biyar ba ta faɗuwa akan mutum saboda wai ba shi da lafiya. Wa safar, haka nan idan mutum matafiyi ne, shi ma sallah wajiba ba ta faɗuwa akan shi. Wa jihad, idan mutum yana jihadi filin daga, sallah ba ta faɗuwa akan shi wacce take ta farilla. Yu'addiha, kowanne daga cikin su zai sauke ta kullum hasabi daqati, kullum hasabi daqati, kowa zai sauke ta a gwargwadon yanda yake iya yin ta. Kamar misali akwai salatul khawf, zaka ga mayaka idan za su yi sallah akwai yanayin salon sallan da suke, wayansu suna gadi, wayansu suna sallah. Liman ya in ya kai wani marhala, wayansu za su tashi, wayansu kuma da suke bi sai su kuma su jona, sai a ci gaba da sallah. Tana nan a inda take. Ita ma Allah ta'ala sai da ya siffanta yadda ake yin ta. A filin daga ana yin sallah, a tafiya ana yin sallah, da sauransu da sauransu. Ba wai kawai idan mutum ya hau jirgin sama sai ya ce shikenan, shi yanzu ya hau jirgin sama shikenan babu sallah. Ba haka ba ne. Idan muka duba Imamu Khomeini Qudisa sirruhu, a lokacin da jirgin sama ya tashi da shi zuwa Farisa, an ce lokacin sallan dare yayi, sallan dare ma fa ba sallah wacce take ta farilla ba, haka Imam yake tashi ya sallah. Idan muka duba Imamu Khomeini yana kwance, an jona mishi ruwa na wannan drip an sa mishi, haka Imam ya tashi ya kabbara sallah, ana riƙe da ruwan, yana ruku'u ana bin shi da shi, yana ɗagowa ana bin shi da shi, har ta kai ga cewa Imam jikin shi yayi zafi, ba zai iya yin wannan sallan a tsaye ba, yana kwance.
Amma yana imai haka. Ka je ka duba za ka ga wannan an yi rikodin ɗin shi yana nan. Wannan saboda muhimmantar da sallah. Kuma idan ba mu manta ba, akwai lokacin da bayan an kama shi za a tafi da shi daga Qum, sha ya sa an kama Imam Khomeini Qudisa sirru, ana tafiya da shi. Lokacin sallah yayi, da Imam ya ga lokacin sallah yayi, sai ya ce wa direba ka faka mota. Direba ya tsorata, ya firgita, ya ce kar hankalinka ya tashi, babu komi, sallah zan yi, lokacin sallah ne yayi. Sojojin su ma duk hankalinsu ya tashi. Ya ce kada ku tsorata, babu wani abu, sallah ne zan yi, kuma babu wani da zai zo ya kawo muku hari don ya ƙwace ni. Ku kwantar da hankalinku, sallah zan yi. Da suka tsaya, Imam yana fita ya buga taimama. Da yake gurin ba ruwa da sauransu, haka Imam ya yi taimama ya yi sallah. To shi muhimmantar da sallah yana daga cikin abubuwa wanda suke suna gina matuƙar tasiri wajen gina imaninka da ma duka ko ɗabi'u kake so masu kyau a makarimul akhlaq da duk wani abu wanda ya shafi cikan addini, ta kiyaye lokacin sallah. Wannan yana daga cikin siffofi na wato ainihin mabiyan Ahlul Baiti da ainihin a'imma suka yi magana a kai, cewa ana gane mabiyansu da kiyaye sallah da kuma riƙon amana da sidiqul lisan da sauransu. Amma waɗannan suna daga cikin manya-manyan al'amura waɗanda su a'imma suka yi jan hankali da shi, wanda da wannan ne ake iya gane ainihin mabiya Ahlul Bait da kiyaye sallah, kiyaye lokacin sallah. Akwai wuraren ma da suke cewa kiyaye sallah a farkon lokacinta. Wannan yana daga cikin abin da yake asalin gina imani. Babu da lokaci da za mu yi ta kawo misalai ire-iren waɗannan akan a wayannan al'amura ɗin. Gashi har lokaci ɗin ma ya riga ya tafi. A gani? To shi ne yake cewa bayan wannan wa'atu zakka, mun lura wayannan suna daga cikin manya-manyan ginshiƙan al'amura. Sannan ku bayar da zakka al-mafruda wacce take ta farilla. An lura ko? Sallah wacce a zakka wacce take ta farilla fi amwalikum, a cikin dukiyoyinku. Wato dukiya ta wayanda suke mabiya Ahlul Bait tana da hukuk na khumsi da kuma haƙƙi wanda yake na zakka. Wannan ibada ne maliya, ibada ne na dukiya wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta bawa da dukiya, to yakan ɗora mishi wannan. Shi kumusi ba kowa ba ne yake cire kumusi. Kumusi zaka cire shi ne a lokacin da idan mutum misali yana harka, to idan ya zamana cewa harkan da yake yi ya samu amfani wanda har ya ninka, yadda ya zamana cewa banda duk abin da zai ci ya sha da kuɗin makaranta da tufafi da wane ne da sauransu duk an yi, kuma ga sauran dukiya himili, ga jarinka kuma misali, to a cikin wannan zaka cire kumusi. Sannan dukiya idan ta kai shekara ita ma za a cire mata zakka. Misali, zakka yana da mahallin shi, kumusi yana da mahallin shi. Ina fata an lura. Wannan yana nan idan aka zo da yake karatu ake muka zo babu kumusi din, za a iya faifaye shi ga baki ɗaya. Wa aqridullaha qardan hasana, sannan ku ba wa Allah rance rance mai kyau. Rancen nan da Allah ta'ala yake faɗa rance ne na ciyarwa, na infaki, na yin sadaka, wanda kuma shi wannan ba yana cikin abin da yake wajibi ba ne. Ina fata an lura. Misali yake cewa liwajihillah, ma'ana ku ciyar don zatin Allah, bila mannin wa adha, ba tare da gori ba, ba tare da kun cutar da wanda kuka ba wa wannan dukiya din ba. Wa tarafu'un wasti'la, ba tare da kuma ɗaga kai da kuma jin cewa kai ka fi kowa ba saboda ka ciyar, saboda ka yi infaki, saboda ka yi sadaka. La tubdilu sadaqatukum bil manni wal adha, ko kada ku ɓata sadakokin da kuke yi da gori da kuma maganganu da za ku dinga faɗa. Ina fata an lura. Na Yake cewa wa karrara subhanahu hadha al-qarad, wannan rancen da Allah ta'ala yake magana cewa ku ba wa Allah rance, ku ba wa Allah rance, ku ba wa Allah rance, Allah ta'ala ya nanata shi a wurare wanda sun fi 10 a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce a bashi rance ya fi guri so 10. So kaga idan kana da shi, rance Allah ka bawa, shi kuma ya ce ba zai baka ba sai a lahira zai baka abin da zai baka. Kaga anan ana magana ne da ƙarfafawa akan cewa waɗanda ba su da shi daga cikin waɗanda ake tare da su, to a ba su. Ina fata an lura, a ba su sadaka. Wannan sadaka ɗin yana matsayin rance ne ka ba ma Allah tabaraka wa ta'ala. Nan ana ƙarfafa mu ne akan cewa idan ma ba za ka ji cewa barin ciyar fi sabilillahi ba, a'a, ka ɗauka a zuciyanka cewa ma barin ba wa Allah bashi. Ka ɗauki kuɗinka mai tsoka ka ce zan ba wa Allah bashi yau. Kawai sai ka kalli wani miskini sai ka ce mishi wani ungo, shi ba shi ka ba wa bashi ba. In ka bashi ba, in ka bashi wannan dukiyar za ta tafi gurin Allah ne, kai kuma ranar lahira Allah ta'ala sai ya baka wannan. A gani? Yake cewa li'annahu min afdali a'malil bir, yake cewa domin shi wannan ciyarwa din da wannan sadaka din yana daga cikin mafi girman ayyukan alkhairi. A gani? Idafatan ila tazkiyatin nafs, ƙari kuma shine cewa yana tsarkake ruhin mutum. Wa takfiru anil dhanb, sannan yana kankare wa mutum zunuban shi. An gane ko? Wanda wannan zakka haƙƙin Allah ne, dole ne ka bayar, dole ka bayar. Amma shi wannan Allah bai sa shi a matsayin haƙƙi ka bashi ba, shi sa ma ya ce ka bashi bashi. An lura ko? Ya ce ka bashi bashi. Shi ne yake cewa wa ma tuqaddimu li anfusikum, duk abin da kuka bayar, ai tuqaddimu, abin da kuka gabatar da shi, min khairin, na daga aikin alkhairi, tajiduhu inda Allah, za ku same shi a wajen Allah ta'ala. Duk wani abu da ka yi shi na alkhairi, shi sa ake so mutum ya yi abin shi da zuciya tsarkakekkiya, ya yi shi da ikhlasi. Saboda idan ka yi wannan saboda Allah, to kada ka ji koɗar, za ka samu cikakken wato ainihin biyan wannan abin daga wajen Allah ta'ala mahaliccinka. Yake cewa almuradu bil khair, mu saurara anan abin da ake nufi da alkhairi, yake cewa kullu ma yukhdamu al insanu wa yantafi'u bihi qawlan kana aw fi'lan, duk abin da ake yi wa ɗan adam hidima da shi, ma'ana a yi wa mutum hidima ta hanyar magana ne ko kuma a'a ta hanyar aiki ne da gaɓoɓi, wannan shine ake kiran shi alkhairi. To sai Allah ta'ala yake cewa wastaghfirullah, ku nemi gafaran Allah. Da ya mutum yake neman gafaran Allah? In an ce ka nemi gafaran Allah, ya za ka nemi gafaran Allah? Kana buƙatar ka san yaya ake samun gafaran Allah. Shine yake cewa bizajirin nafsi anil haram, shine ta hanyar tsawatar da rai, ka yi wa kanka tsawa dangane da ta nisanci haram. Idza malat ilaihi, idan ranka kaji tana sha'awan aikata haram, ka daka mata tsawa. Wannan shine istighfari. Ina fata an lura. Ka lura mana, astaghfirullah, ina neman gafaran Allah. Ko ba lura ba? Wannan yi wa kai tsawa ne, saboda ka nemi ka faɗa cikin halaka, saboda haka ka yi wa kanka tsawa dangane da wannan. Yake cewa rad'iha anil baɗil, da kuma mata wato faɗa, tsoratar da ita, ka mata tsawa, nau'in tsawa, ka daka mata tsawa anil baɗil, dangane da mummunan abu, duk wani abu wanda yake ba shi da kyau. Idza hawalat iqdamu alai, idan rai ta yi ƙoƙarin yunƙurawa domin ta aikata mummuna, to akan mata faɗa. La bi qawli astaghfirullah, ba kawai da faɗan astaghfirullah a astaghfirullah da baki ba, wa kafa. Ba wai kawai mutum zai ce astaghfirullah da baki shikenan ai ya tuba ba. A'a, ana so ne zuciyanka da gaɓoɓinka duk ya zamanto cewa Sun nuna lalle kana neman gafaran Allah ne. Domin ita rai ta yunƙura ta je za ta saba ma Allah, shi ma mummunan abu ne, ko ba lura ba, mummunan abu ne. To saboda haka abin da ake magana a nan, ana buƙatar ya zama shi bawa yana daka wa kanshi tsawa. Idan ka ji ranka ya karkata zuwa ga aikata saɓo, ka mata faɗa. Ita tafi cancanta da ka mata faɗa fiye da kowa, ita tafi cancanta da ka gaya mata gaskiya fiye da kowa. Ina fata an lura. Wannan a ƙarshen aya ɗin nan Allah ta'ala yana gaya mana cewa mu nemi istighfari, mu nemi gafaran Allah. Sannan idan muka duba za mu ga cewa a ƙarshen aya ɗin shi ma malamin yana mana nuni ne dangane da haƙiƙanin istighfari. Imam Ali alayhi salam ya yi magana dangane da istighfari a wani hadisi, wanda idan ka ga istighfari irin bayanin da Imam Ali alayhi salam ya yi, abin zai tsorata ka kuma zai firgita ka. To amma a taƙaice, a dunkule, malamin ya kawo mana menene istighfari, ba wai na fatan baki ba kawai. Ana yin na fatan baki, amma na fatan bakin ya zama ya haɗu da kyakkyawan niyya a cikin zuciyarka na cewa ba za ka saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala ba, za ka bar nafsinka ta tafi zuwa ga Allah ta'ala. Mun yi maganar muraƙaba, muhasaba da musharada ko wa'annan. To kaga a cikin azumin nan wannan al'amari din yana da gayan muhimmanci, mutum ya ƙara himma a kan shi. To insha Allah zai zama cewa mun taƙaita a nan kenan. Masu salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Wanda ya kamata a yi a daren yau. Yau azumi yana daren na biyar ne ko? Za a shiga dare na biyar. To dare na biyar ɗin nan raka'o'i biyu ne kacal ake yi. Yake cewa raka'atani fi kullum minha, a fi kullum minhuma, daga kowane ɗaya daga cikinsu alhamdu, ana karanta Fatiha wa tauhid, sai a karanta qul huwallahu 50 marra. Qul huwallahu kafa 50 ake karantawa. Sallolin raka'a biyu. Raka'an farko zaka karanta Fatiha da qul huwallahu kafa 50, sannan raka'a ta biyu shi ma zaka karanta Fatiha da qul huwallahu raka'a 50. Sannan bayan mutum ya kammala, sai kuma ya yi salatin annabi, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, sai ya yi kafa 100. Wannan shine ita ce nafila wanda ake yin ta a daren yau. Sannan akwai addu'a. Yau azumi yana huɗu ko? To Allah tabaraka, ana roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala da wannan addu'a ɗin. Yawmin rabi, rana na huɗu, yake cewa Allahumma qawwini fihi ala iqamati amrika. Ya Allah, ka ƙarfafa ni a cikin shi dangane da tsayuwa da al'amarinka. Wa adikni fihi, ka ɗanɗana mini a cikin shi halawata zikrika, zaƙin ɗanɗanon zikirinka. Wa auzi'ni fihi li ada'i shukurika, sannan ka zaburantar da ni wajen sauke nauyi na godiya zuwa gare ka, bi karamika, da karamarka. Wa hafazni, ka kiyaye ni fihi a cikin shi, bi hifzika, da kariyanka, wa satrika, da tsarinka, ya absaran nazirin, ya mafi kallon masu gani, ma'ana mafi ganin masu gani, mafi kallon masu kallo. Wannan idan muka duba za mu ga cewa wannan addu'a ɗin hirzi ce, kuma addu'a ce wacce take tana kusantar da mutum zuwa ga Allah. Kuma idan mutum ya yi ta har ta karɓu, to zai zama duk lokacin da yake karanta addu'a ko yake karanta Ƙur'ani ko yake karanta, zai dinga jin daɗi ta yadda wannan addu'an za ta dinga Zai dinga jin daɗinta kamar ba zai bari ba. Sannan kuma zai zama ta zaburantar da shi wajen abin da ya shafi yawan godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi kuma godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, idan mutum yana yawan yi, to Allah ta'ala yana ƙara mishi abin da yake godiya akan nan nashi, sai Allah ya ƙara mishi. La in shakartum la azidannakum. Idan kuka yi godiya za a ƙara muku. Wala in kafartum ya billah, in kuma mutane suka kafirce, to inna azabi la shadid. Saboda haka mu dinga duba ni'imomin da Allah ta'ala ya mana, muna gode mishi akan su, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana. Insha Allah. Ma sallallahu alaihi Muhammad.
اللهم صل.